والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba, 19 ga watan 7, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 3 shekara ta 2021 miladiya. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassar daidai tare da yin aiki da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله أهدا فلن يخلف الله أهدا أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Wannan aya tare take waton da aya da ta gabata ga ma'ana, saboda lokacin da Ubangiji ya yi bayanin cewa akwai wani nau'i daga cikin Yahudawa waɗanda yake su malamai na har sun kai suna canza littafin Allah, sannan idan suka canza suka rubuta abin da suka ga damar rubutawa sai su ce daga Allah yake. To abin da suke rubutawa, sai malamai suka ce wannan aya da attafi Ubangiji maɗaukin sarki ya ambace ta saboda wannan aya ba ta cikin rubutun da suke yi. Wannan suna faɗi na ga baki amma ba su sanya wannan rubutun cikin littafin yasu ba. Ashe idan muka diba ƙarin bayani na kenan ga aya da ta gabata. Sannan kuma lokacin da aka ce mai kaza aljihu bai jimirin has, ai abin da Ubangiji ya ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. An ce rahin azaba ya tabbata ga waɗanda ke rubuta littafai da hannayensu su ce daga Allah yake. Ai ba an bace Yahuda ba, amma da sun ka san ɗabi'a ta tasu take sun san wuta an kai musu alƙawari, sai suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. To da kai ake? To kaga kenan sun san da su ake. Sai suka ce su Yahudawa lan tamassana naru, lalle wuta ba za ta shafe mu ba illa ayyaman, sai cikin wasu kwanuka ma'adudatan kuma ƙididdigaggi waɗanda ba su kai sun hakawo ba. Li'annal kasira la yu'addu, abin da an mai yawa ba tsaya sahi ne. To ce ma'adudatan to ba su kai sun hakawo ba. Lokacin da sun kace haka, sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce ga Annabi alaihi salatu wassalam, qul, ka ce musu, attakhadtum inda Allahi ahadan, wannan zancin naku da kun ka faɗa, shin kun riƙe alƙawali na ga Allah cewa lalle wuta ba za ta shafe ku ba sai in kwanuka ‘yan kaɗan? Fassara ta farko. Ko kuma attakhadtum inda Allahi ahadan, kun riƙi alƙawali ita ce la ilaha illallah, kun yi aikin da zai sa ba za a ƙone ku ba. Kowane ba su da ansar da za su bai, illa man ittakhadha inda rahmani ahadan, shine la ilaha illallah. To idan haka nan na tambaya ta farko, am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuma a'a kuna faɗin abin da ba ku da ilimi akai ne game da Allah? Sai zan tambaya biyu akai, attakhadtum inda Allahi ahadan am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Ko kuma idan aka ce kun riƙe alƙawari ga Allah, bakin nan tambaya take, am taquluna ma'anahu bal taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. A bar wannan magana, ba ku da alƙawalin da kuka riƙa ga Allah, kawai kuna faɗin abin da ba ku da ilimi akai ne game da Allah, kenan ƙarya ta kuka yi. To shine Sheikh Abdullahi ya ce lamma wa'adahumun nabiyyun nara wa qalu, su Yahudawa suka ce lamma lokacin da annabiyu annabi alaihi salatu wassalamu wa'adahum ya musu alƙawalin annara wuta. Kaga siyakin aya da ta gabata cewa lalle yan wuta na. To lokacin da ya ce musu haka nan sai suka ce lan tamassana naru, Lalle wuta ba za ta shafe mu ba, ay lan tusibana, ba za ta same mu ba, illa ayyaman, ay illa fi ayyamin ma'dudatin, sai cikin kwanuka kuma ƙididdigaggi ɗan kaɗan ne. Fi'ilin massa, malaman tasrifi sun san cewa mudha'afi na. Ƙa'ida kuma idan mudha'afi ya zo, to yana da fuska guda uku. Za a waiwaya a gani, shin mudha'afin ga gidan fa'ala yake? Idan gidan fa'ala yake, sai a koma mafassara ta yi. Idan lazimi na, to sai a yi mai yaf'ilu, kamar azza sai a ce ya izzu, kamar zalla sai a ce ya zillu, kamar ƙalla sai a ce ya ƙillu. Idan gidan fa'ula yake, sai a yi mai yaf'ulu wajhan wahida, sai a ce kamar fakka ya yi wauta, sai a ce ya fukku, ba fakka na walwalewa ba, damma a ce ya dummu, haka za a yi mai. Idan gidan fa'ala na yana ta'adiya kuma, tunda lazimi muka yi misali, mai ta'adiya ya f'ulu za a yi mai, kamar damma shay'a ya tara abu sai a ce ya dummu, ghalla shay'a ya sace abu sai a ce ya hullu. Idan gidan fa'ila yake, to sai a mai yaf'alu, shine ka'ida ta yi. Don haka massa sai a ce ya massu, don asluhu masisa, haka za a yi mai. Harra ya zanda, sai a ce ya harru. Abinda ya samu kai misalin wannan, galibi waɗanda a farko-farko ga ilimin tasrifi suna shagaltuwa kawai da sun ga mudha'afi yana ta'adiya, in yana ta'adiya sai su yi mai yaf'ulu, idan lazimi na sai su yi mai yaf'ilu. Sun ɗauki babu mudha'afi in ba gidan fa'ala ba, ba su waiwayawa sosai ga mudha'afin gidan fa'ila wanda wajhan wahidan garai yaf'alu, ko gidan fa'ula yaf'ulu. Tunin shi a Shehu Abdullahi ya tara su ce ya ji mudha'afan ka khabba ay khatar sabba wa dabba wa tabibtu ma'a nasar wa gazza ajja fihi ma mislu darab lajja wa bahha wadda law wadda ahab wa badala muqtada al-qamusi min fa'al al-maftuh wal maqisi wa harra 'abdu marra ta'amun binasar qarra darabtu fihi bazzaha as-sa'ar wa khassa khissatan wa massa ma'a nasar bash bihi hasha darabtu fihi qar ila akhir al-abyat. Kaga ce wa khassa khissatan wa massa, massa na cikin mudha'afi na gidan fa'ila, ba gidan fa'ala yake ba. To amma shi fa'ula bai da yawa. Wa qad yaji mudha'afan ka wato yaji mudha'afan ka habba, wato ana isran irin habba. Wa lam yarid mudha'afan illa labub wa fakka damma massa wa fakka damma ma'aka massa wa habub wa ja musallasan sharurtu yalzamu dhammu mudari'in lahu ka yakrum. In ƙwarori na gidan fa'ula ba su da yawa, gidan fa'ila sun yi yawa. To duk waɗanda ba su cikin waɗannan babin gidan fa'ila ko gidan fa'ula, to sai ka tsaya ka fassara. In yayi mata adiya kai mai yaf'ulu, idan lazimi na kai mai yaf'ilu. Wannan shine no haka fi'ilin massa ga yakan yayi ta'adiya, sun ce lan tamassana naru, na shine maf'ulun muqaddam, annaru shine fa'il. To amma kuma gidan fa'ila yake, no haka ya masu asluhu masisa yamsasu, kamar irin lam tamsashum, kaga an yi fakki ne, kaji yaf'al ya hita. To shi na suka ce lan tamassana naru ay lan tusibana illa ayyaman, lan tamassana illa ayyaman ma'duda, lalle wuta ba za ta shafe mu ba sai wato cikin kwanuka 'yan kaɗan ne, shine sab'atan, kwanuka guda bakwai. Wannan shine fassarar da Ibnu Abbas yayi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabata Madina, ya samu Yahudawa suna cewa muddatu duniya 7000 sana, shekara 7,000, wa inna Allah lan yu'adhabana illa bi qadri kulli alfin yawman wahida. Lalle Ubangiji lan yu'azzibana, ba zai muna azaba face gwargwadon kowace shekara 1000 to kwana guda. Kaga sab'atu ayyam, kwana bakwai, ita kuma duniya 7000 sana, shekara 7,000. Wannan shine tafsiri na farko. Aw 40, ko kuma kwana 40. Kaga wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Waɗannan kwanukan shine Sheikh Abdullahi ya ce muddata ibadati abaihimul ijla, gwargwadon lokacin da uwayensu suka ɗiba suna bautar ɗan maraƙin nan, lokacin da Musa ya tafi wajen karɓo waton attaura. Ƙauli na biyu kenan.
Don haka kaga kenan da arba'un da sab'a kowane ma'adud na. Kamar washarahu bi samanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Tare da al'ayyam jam'ul qillana suka koma abin ga ƙa'ida irin af'ilatun af'ulu summa fi'la summa af'alun jumu'u qilla. Wanda ya san larabci da ya ga irin wannan jam'i ya san abin da uku zuwa abin da ya kai 10 na bai da yawa. To ga sun ce ayyaman, suka yi amfani da wannan jam'i af'al, sannan suka koma ƙara siffanta shi da ma'aduda don su ƙara gwadin ƙaramcin kwanukan. To yanzu akwai wutar da ta wuce irin wannan, kai da kanka ka iddi'ayin kuna kaza ai ko da yini gudana, kaga shi baka kowa ga Allah. Summa tazul, sannan wutar ta gushe. Wa ayyaman, ash-shaykh Abdullahi ya ce ayyaman ɗin nan nusiba ala dharfiyati, an yi mai wasali sama dun zarafina, la bil istisna'i, ba illa ta yi mai nasba ba, ba da yake cewa qamal qaumu illa zaidan, ba irin wannan nasba ta ba ta illa zaidan. Wannan ayyam maf'ulun fihi na, lan tamassana an-naru illa fi ayyamin, sai cikin kwanuka. Don haka illa nan adatu hasrin kawai ta, la bil istisna'i. Qul lahum ya Muhammad, ka ce musu ya ma'aikin Allah, tabkitan wata bihan, don kwatsasuwa da zargi aka ce musu wannan tambaya, ba don ana neman ilimi gare su ba. Ka ce musu attakhadtum, shin kun riƙi ahadan alƙawali inda Allah gun Allah? Hudifa fihi hamzatul wasli istighna'an bi hamzatul istifhami. Ittakhadha, sai ga hamzatul qat'i istifhami da taho. To ko dole abin da ke sa a faɗi waccan hamzatul wasli idan babu abin da zai iya kiɗe ta, to an samu a ta taho, sai a ce attakhadtum, ba a cewa a ittakhadtum. Ba wa fasaha ga irin wanga dumi ko nan wanda ke larabci haka nan yana tadda hamzatul wasli, kuma ga abin da ke kashe da sai a ce bai iya ba. Don hakan ga attakhadtum an kiɗe hamzatul wasli. In an ce dummi sai ka ce saboda an samu hamzatul istifhami ta gabata ko mutaharrikata, don sai a ce attakhadtum inda Allahi ahadan. To shi na ya ce qara Ibnu Kasirin bi izhari zali. Ibnu Kasirin ya karanta da bayyanar da zalun attakhadtum. To wannan kuma ita ce qira'a Hafsu, kuma ita ce qira'a Ruwaisun. Kenan masu rubutu su sun ka ɗebe ma Sheikh Abdullahi Hafsun da Ruwaisun, saboda ɗabi'a ta yi musamman wuya gare shi ya kawo ƙira'o'i ya kasa daga kawo ƙira'a guda bakwai ɗin nan. Wani lokaci zai kawo gaba ɗaya makaranta 10, amma dai bai kasa ma bakwai bisa ga ɗariƙar Shaɗibiya. To idan muka diba ya ce Ibnu Kasirin ya karanta bi izhari zali attakhadtum, kuma duk makarantar da karatu da riwaya Hafsu sun san attakhadtum suka ce. Don hakan ga masu rubutu suka shahe mai shi saboda tadawuli na nusahu, kamar yadda al-Imam Shatibi yake cewa wa qasina inda al-mim fazat takhadtum akhadtum wa fil ifradi ashara daghfala. Kaga ce ashara wanda adda ramzi ainun Hafsun, daghfala mai ramsi dalun Ibnu Kasirin. Kaga sun karanta kenan attakhadtum, wajen akhadtum sun karanta akhadtum, wajen ittakhadta sun karanta ittakhadta bi izhari zali. Sauran makaranta ko sun karanta attakhadtum kamar yadda mallan ya karanta. Wajen aqarartum wa akhadtum sun ce wa akhadtum. Law shi'ta lattakhadta alaihi ajra, law shi'ta lattakhadta alaihi ajra. Sai su idgamin zalun cikin ta'un. To shi na ya ce wal baquna bil idgami, sauran makaranta sun karanta da idgami, wato attakhadtum, akhadtum, ittakhatta. Shin kun riƙi ahadan alƙawali misaqan alƙawali minhu daga Ubangiji bizalika akan cewa wuta ba za ta shafe ku ba sai kwanuka ‘yan citu? Kun riƙa? Abinda ajjawabi la. Suna ce ma irin wannan istifhamun tasdiqiyun malaman balaga, kamar yadda za mu ganai. Duk lokacin da ka yi tambaya ya zan jawabin tambayan nan iko a'a, to sai a ce istifhamun tasdiqiyun. Idan ka yi tambaya ya zamanto abubuwa biyu na, sai ya zamanto guda ajjawabi daga cikinsu ba la ko na ajjawabi ba, sai a ce mai istifhamun tasawwuriyun, at-tasawwur wa tasdiqi. Kamar yanzu in ce A zaidan indak, a zaidun indaka am amrun? Mi jawabi? In ma ka ce zaidun, in ka ce amrun. To nan sai a ce tambayar ga taka tasawur na tasawur. Idan aka yi tambaya abin da ya kawai a zaidun qa'imun, iko a to sai a ce tasdiqiyun, kamar yadda za mu yi bayani ne. Don hakan ga shi na Shehu Abdullahi ya ce wato misaƙan minhu bi zalika, kun riƙe alƙawari ga Allah akan wannan. Wa in ittakhadtum zalika, idan kun riƙe alƙawari ku ga Allah, falan yukhlifa Allahu ahadahu, lalle Ubangiji ku bashi saba alƙawari dai. Kaga kenan ba su riƙa ba, duk kwacewa ta daga cegare su, Ubangiji bashi saba alƙawari ne bihi da wannan abin da ya muku alƙawari. Wal istifhamu, wannan tambaya da aka yi lin nafi domin korewa na. Don hakan ga kenan wal jawabu ai la, ba ku riƙa ba, ba ku riƙe alƙawari ga Allah ba. Don hakan ga a kula da cewa istifhamun na tasdiqiyyun. Am ash-shaykh Abdullah ya ce am din ga ma'anar tabal, saboda tambaya ta ƙare. Don hakan ga kenan jawabi ba ku yi ba, ba ku riƙe alƙawari ga Allah ba. Don haka kenan abin da za a hararuwa ƙarya ta kun kai kenan. Bal taquluna ala Allah ma la ta'lamun, kuna faɗin abin da ba ku da ilimi akai ne game da Allah. To shi na watun ma'anar tabal. Wa am munqati'atun, wato munqati'ata. Abinda ake ce ma am munqati'a ma'anarta munfasila, wato wadda ke sanya abin da ya zo bayan ta bai da alaka da abin da a gabanta kafinta, ta kace su. Yanzu muna da am, amma mi gabata attakhadhtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, mi biyo bayan am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. To taquluna ala Allahi ma la ta'lamun daban, can attakhadhtum inda Allahi ahadan daban. Am ta zan munqadi'a, istifhami ya kace. Don shi na Sheikh Abdullahi da yake shi ya gabatas sai ya ce am ay bal. Don haka kenan am munqati'atun. Wa yajuzu an takuna mu'adilatan ay muttasilatan, yakan yi ita am din ta kasance mai daidaitawa, ay muttasilatan, mai sadar da abin da gabaninta da abin da bayanta. Don haka kenan yanzu tambayar duka ana tambayar suna su Yahudawa, attakhadhtum inda Allahi ahadan am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Kun riƙe alƙawali ga Allah ko kuma a'a kuna faɗin abin da baku da ilimi akai ne game da Allah? Dole su ba da jawabi da guda. In sun riƙa su ce ittakhadna al-ahada, in kuma ba hakan na ba su ce qulna ala Allahi ma la na'lam. Kaga jawabi kenan, am ta koma muttasila. Don haka istifhami ga irin wannan ya zan tasawuri. Abinda nake son a lura kenan. Jawabi yanzu in ma ka ce attakhaztum inda Allahi ahadan, sai ka kawo fi'ilin da ke dacewa da shi ka ce ittakhazna al-ahada, ko kuma ka ce qulna ma la na'lam. Kaga ta ayyini za a yi kenan. Ko dole mun ce in mun ce a zaidun indaka am amrun, dole ka ba da guda ko ina da tabbacin guda na gunka amma ban san ko wani na ba. Don haka yanzu sai ka bar labari da kanka wani na annan sai ka faɗai. Don hakan ga yanzu muna taraddudi, lalle babu makawa gudana kwacce wuta ba za ta shahai ba. To yana da ɗayan biyu, in ma ya zamanto alƙawali ya riƙa daga Allah akan wuta ba za ta shahai ba, in ko ƙarya ta yayi. Don hakan ga yanzu mi jawabi, kaga dai kawai taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, dun ba su riƙe alƙawari ga Allah ba. Don hakan ga yana cikin abin da aggawamid kuma yana da fa'ida ƙwarai cikin ilmul balaga. Don shi hamzatul istifhami ita dai adda wannan martaba, ana istifhami tasdiqi da ita kuma ana na tasawuri. Ina ce akwai a indaka zaidun, jawabi ka ce la ko na'am. Ina ce a indaka zaidun am amrun. Amma duk sauran abubuwan da ake istifhami da su su hal, to a'a tasdiqi kawai. Fa hal antum muslimun, jawabi na'am aula. Fa hal antum shakirun, jawabi na'am aula. Amma ita a tana da waɗannan huskoki hamzatul istifhami. Mun ji aka ce sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum. Wannan am yana istiwa'i da abin da ya zo gabanin am da wanda ya zo bayan am duk ɗaya suke. Mustawin alaihim inzaruka wa adamu inzarik. Don shi ashe al-imam as-Suyuti cikin Uqudul Juman ya ce wa min hal istifhamu bil hamzi wa hal Ma man wa ayyun kam wa kam, kam wa kaifa aina dal anna mata ayyana falham zazkuri li talabi tasdiqi wat tasawwuri nahwa azaidun qa'imun adhaka khal am asalun qultu wa dhu tasdiqi hal talihi am munqati'an wasani muttasilan wa lam yuqabbah bani nahwi azaidun qama aljahula arafta summa awliha almas'ula biha kafa'ilin wa maf'ulin bima wa fi'lin bima mada wa fi'lin fi akhilta almuntama qultu wa dhal hukmu li ghayri hastaqar kadhaka fil arusi wa tibi zakar. Can ya tara su. Don haka yana daidai da irin zancen Allah madaukakin sarki. Iz qala al hawariyun ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama? Kaga tambaya ce sun kai. Hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama? Tasawuri jawabi la aw na'am. Ubangijin kana iya saukar san muna kabaki daga sama? Saboda gaskiya ta wa Isa yawa. Ba abin da a jawabi na i na'am ba, amma akwai su adabin sai ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Jawabi na'am, lakin ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wannan su adabin nan bai da kyau. Ubangiji ya ce ma Isa alaihi salam, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Kaga jawabi Isa ya ce ma Ubangiji nan tunda istifhami tasdiqi na, ni ni ce ko kuma a'a? Sai ce subhanak. Kaga ma'ana la, ba ni nace musu ba. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Kaga tambaya tasdiqi, jawabi la ko kuma na'am. To idan muka diba wannan aya, Sheikh Abdullahi ya ce tana da fuska biyu. Idan ka ce istifhami na wanda jawabi ne la ko na'am, to istifhami zai tsaya bakin attakhastum inda Allah ahadan, nan za a tsayawa. Shin kun riƙe alƙawali akan wuta ba za ta shahe ku ba ga Allah? Jawabi la. Don shi am ta tashi daga muttasila mu'adila ta zama qadiya, sai mu ce bal taquluna. Idan muka ɗauke ta mu'adila wai muttasila, to sai zan am tana nan bisa ga babinta na adafi. Haka za a yi mata adafi na an kai da ita da jumlar da abbayanta da wadda aggabaninta duka tambaya an kai. Don haka ka ba da amsa da jumla guda, ba da la ko na'am ba. In ma ka ce lalle jumla ittakhaztum akwai muqaddarta fi'ilin da ke dacewa da ita in sun riƙe alƙawari, ko kuma jumlar da ke dacewa da am taquluna alallahi ma la ta'lamun. Wannan shine bayanin wurin. To shine Sheikh Abdullahi ya ce wa yajuzu an takuna mu'adilatan bil hamzati bi ma'ana ayyul amrayn ka'inun. Cikin waɗannan al'amura biyu da mun ka tambaya, wani ya abku, ƙarya ko alƙawali, dole babu makawa sai guda. Ala sabili taqriril muaddi ila tabkiti, amma ana son su yi huruci da kansu don a tozarta su. In sun ka ce ittakhazna al-ahada min Allah, mun riƙe alƙawali daga Allah, sai a ce kazabtum kazabtum kazabtum, kun yi ƙarya. In sun ka ce kuma a qulna ala Allah ma la na'lam, sai a ce to falima kazabtum, duk mi kun ka ce wuta ba za ta shahe ku ba? Kaga ƙarya ta Allah ayi halin ba su da ansar da za su bai, saboda wahayi na sauka. To shi na ya ce ala sabili taqrir li'anna al-ilma, saboda ilimi waqi'un wanda ya abkuna bi kauni ahadihima ga kasancewa ɗayan su. Lalle in alƙawari in ƙarya, to kaga am ta zama mu'adila. Wa ma ɗin da aka sa ma la ta'lamun mawsulatun, am taquluna 'ala allahi alladhi la ta'lamunahu, sai zan ma ma'anar ta allazi shi mai mawsulatun, sai ya zan an shahi a'idi ɗinta abin da ke koma ma allazi. Saboda duk lokacin da aka kawo suna mausuli to ana shahi abin da ke koma mai. Fi a'idin muttasilin inin tasabbi fi'li na wasfin kamar narju ya hab zarni wa man khalaqatu wahida, ba a ce wa man khalaqatu wahida ba, an ka wadatu da wannan. Don hakan ga am taquluna ala allahi ma ma'anan ma allazi, to allazi la ta'lamunahu, abin nan da ba ku san shi ba, sai aka wadatu da hudin nan in ta zama mausuliya kenan. Au nakiratun, ko ma din ga nakirata ma'anata shay'an, kuna faɗin abin da Sai jumlar la ta'lamuna ta zammi sifa garai abin da yake baku da ilimi akai ne. Shi ko duk lokacin da aka samu jumla ta biyo bayan na kira, to shikenan sifa ta ga na kira nan. Ja'a rajulun yadhaku, rajulun na kira na ko ma'arifa? Na kira. To kenan mutunna wanda ka dariya ya taho. Don haka jumlar yadhaku sifa ta ga rajulun. Amma idan nace ja'a zaidun yadhaku, zaidun ma'arifa na, jumlar yadhaku nan hali na, wato ja'a zaidun, zaidu ya to alhali ne yana dariya. Don haka in mun ka ɗauki allazi, ma ma'ana allazi gare ta, to shikenan abin da ya biyo bayan ta silatul mawsul la mahalla lahu min al-i'rab, sai zan an shahi aidi. Idan muka ɗauke ta nakiratun mawsufatun, to shikenan jumlar la ta'lamuna, to abin da take am taquluna ala allahi ma, don haka jumlar la ta'lamuna bagirin nasba take, sifa ta ga madin abin da yake baku da ilimi akai ne, shi za a fassarawa. To shi na ya ce au nakiratun mawsufatun, ai in kana lakum indahu ahadun, idan dai kun kasance alƙawali ya kasance gunku daga Allah, to fala yanqudu, Ubangiji ba shi walwale alƙawali, walakinnakum, sai dai ku takzibuna, ƙaryata kuke yi. Wannan shine jawabi. Bala. Ƙarfe. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda muka faɗa daidai Allah shi karɓa mana, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil irfani wal wafa. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Laraba 19 ga watan 7 shekara ta 1442 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 3 ga watan 3 shekara ta 2021 miladiya. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai ga abin da za mu yi. Insha Allah yau wato za mu yi tattali domin huskantar watan Ramadan. Dibin cewa wannan wata da muke huskanta kuma wannan shekara da muke cikinta yana da bambanci da sauran shekarun da suka yi ta wucewa, saboda dibin masa'ibu waɗanda ke ta abkuwa tun shekarar ta gabata har yau ba ita cikinsu ba. To saboda wannan mun ga ce ya kamata mu fara tunatar da junanmu game da abin da ya shahi Ramadan kafin mu rufe karatu, saboda insha Allah ba za mu wuce sati 2 nan gaba ba za mu rufe karatu. Duk narbar da ta zo muna farkon Sha'aban, to ita za mu rufe karatu. To idan muka samu muka ɗan taɓa abin da muka taɓa yau, kila jikinmu zai ɗan kama wani abu. Wani sati muka ɗan ƙara, to kila satin ruhewa la'alla abin kila shi tasiri. To dibin abubuwa biyu su ne mahi muhimmanci ga abin da ya shahi wanda Allah ya sa rayuwa ta kai ga watan Ramadan. Ibadar da zai aikatawa ciki wadda take badaniya da ibadar da take maliya su ne abubuwa mahi muhimmanci. Sannan rayuka al'umma suna cikin maci da wahala ta rayuwa. Sannan kuma ga watan azumin ba sai an ce komi ba, yanzu Ramadan cikin zahi na aka yi nai. To saboda wannan mutum biyu su ne waɗanda za a kwaɗaitar, su ne malamai waɗanda za su duƙuha wajen wa'azu da kuma mawadata su duƙuha wajen taimako. To shi mai wa'azu da wanda zai saurari mai wa'azu, dukkaninsu wa'azin ba zai sauraru ba sai tare da in an samu taimako daga mawadata sun taimaka musu. Duk wanda mallamin da zai iya zuwa shi wa'azu kuma alhali bai ƙara lalurar gida ne ba, bai ƙara lalurar yara ba, saboda sallah kuma na tare da azumin wa, to wa'azin na da rauni. To shi ma wanda mai sauraren wa'azi bai samu abin da zai yi rayuwa ba, duk da azumin nashi la'alla da ke yaka kai shi, wani na iya ɗauka hutu kila sai bayan sallah ya aje shi ba a sani ba, saboda wahala ta rayuwa. Zahi akai mutane sun sani wahala akai ta rayuwa. To saboda wannan muka lura da hadisai waɗanda suka kwaɗaitas akan sadaka, su za mu gabatas. Sannan bayan mun gabatar da su, in Allah ya kai mu wani sati sai a yi bayanin halayyar sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su cikin watan Ramadan. Abinda muke so ga mawadata, in Allah ya taimaka, don Allah su yi ƙoƙari duk wanda za su taimaka abinda suka iya yi su yi shi kafin watan Ramadan ya kama, saboda mutane su fuskanci watan Ramadan cikin sauƙi na rayuwa.
In azumi ya kama ana wahala, mawadata tserewa suka yi cikin AC saboda wahala akai, ba za su tsaya ba, balantana mai bara ya zo ya gansu. To tunda ba shi ganin su, su ƙare da shi tun yanzu. In watan Ramadan ya kama su laɓe, babu komi, shi ma ai laɓewa zai yi, tunda bai da AC sai ya samu kwadama. Don hakan ga al-isti'dad li Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ga hadisin da Ikrima ya rawaito, manzon Allah ya ce tasaddaqu, ku yi sadaka, walau bi tamratin, ko da dabinan ya gudata. Wato abin da karran kai ga idonka, wani na can shi ka bashi shawa, komi karamcin abu kai kyauta da shi. Fa innaha tasuddu min al-ja'i, tana damce kafa ga mai jin yunwa. Sannan wa tutfi'ul khati'a, tana bice kuskurenka idan kana da laihi, kuma wannan dabinan yadda ka bai saboda Allah, kuma sai a karkare mami zunubinka. Kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yadda ruwa ke bice wuta. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ittaqun nara, ku yi ƙoƙari ku nemi kariya daga wuta. Wai ku sa wani abu ɗin wuta ta zo ta bugai ba ta kaiwa gare ku, shine al-ittiqa'u. Yace walau bi shiqqi tamratin, ko da da barayi cagi na dabino, idan ka aza shi in wuta ta zo ta ganai ba ta cinka, Allah tsari ka zai. Fa in lam tajid, in baka da abin da zaka bai, fa bi kalimatin tayyibatin, ko da da kalima ta tsarkakakka. Mutum ya zo nema gare ka, baka da, kai mai fata ta alkhairi, wani Allah ka sa a dace. Ba ta Allah ka sa a dace ta ba da hankuri ba, akwai irin ta, ba ita ake nuhi ba. Ya zo yana bara, kana da wani abu cikin aljihu, ka ce Allah shi ba da sa'a, ba ita muka nuhi ba. Ka yi mai addu'a da kyakkyawan ikhlasi cikin ranka da nuhin Allah shi datashe shi, ko da ko bayan kayan mai zance kyakkyawa ya daga, sai ka mai fata kyakkyawa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min abdin muslimin, babu wani bawa musulmi ya tasaddaqu da zayyin sadaka bi sadaqatin, da sadaka min kasbin tayyibin, daga ciruri kuma tsarkakakke. Wala yaqbalu Allah, ko dole an san Allah ba shi karɓa illa tayyiban, sai abu mai tsarki, jumlatun mu'tarida, illa kana Allah akhidaha. Duk wanda ya samu abu kyakkyawa kuma yayi sadaka da shi, to lalle Ubangiji zai karɓi abin nan biya minihi, da dama nai. Wai Allah zai mutunta abin nan, sai aka ce biya minihi, ba hauni ba. Fa yurabbiha, sai Allah shirye ne wannan abin. Kama yurabbi ahadukum fasilahu, kamar yadda ɗayan ku ke renun ɗan dukushi ne. In an kayi hamma ɗan dabba, kana gane da haka tawan abinka a hankali a hankali. In kabba wanda ya iya biɗa yanzu naira miliyan 1, in ya riƙe ta jabau, ko da shekara ka dawo Allah ɗaya san inda ta kai. To haka Allah ka riƙa abin nan naka da ka gani ɗan citu, sai shi kama kula ma da shi tun 10 har ya kai 70, har akai 700, har akai, wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Don hakan ga kama yurabbi ahadukum fasilahu hatta tablugha tamratu misla uhudin, haddan da binon ga naka sai ya girman Uhudu. Kadiba kyautata ta naira ka 10 ko 20 sai ta dace da biliyan ɗin wani. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam li Abi Darda'i, annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Abu Darda'i idza dabakhta, in kai da huwa abinci, amma idan ka dafa maraqatan romuwa, fa aksir ma a haka, yawaita ruwanta. Sun Manzur, sannan ka diba ila ahli baitin min jiranik, zuwa ga ma'abuta gida daga cikin makwabtanka, fa asibhum minhu bi ma'rufin, ka dan samu abin da su ma ka dan cakura musu, ka in musu wani abu. No hakan ga masu tuwon dan marafa, to sai ya koma na ko kwano dan marafa da tasa, masu da tasa sun tun haye kwano guda. Don in almajiri ya ce almajirin ku bara bayan Allah, to a in mai. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullu mri'in, duk mutumin da kun ka sani, fi dhillin yan fi dhilli sadaqatihi, ko wani mutum na cikin inuwar sadaqatai, hatta yuqda bainan nasi, a ƙare hukunci tsakanin mutane. Sadaqarka ita ke ma inuwa. Don haka mai son cikakka inuwa shi cikakkar sadaka, mai son in madaidaiciya kuma shi madaidaiciya, gwargwadon sadaqarka gwargwadon inuwarka. Wasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyu sadaqati, wace sadaka afdalu, amma fificiya?
Kala ya ce an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun, kai sadaka kana lahiya kalau, kuma kana mai son abin nan so na kin ƙari, irin son da mawadata kwa kuɗi yau. To sadaka sun suna da falala sosai. Ta'ammulul baqa'a, kana son wanzuwa, kana son kai dai kana tsammanin in Allah ya so ko yanzu da saura ka da ƙarfin ka kenan. Sannan kuma dukiyar kana son ita ma ta ƙara ƙaruwa, amma ka ɗiba haka nan ka daure. Kana lissafin kuɗin ka kila sun kai miliyan 100, to kana son su kai ko 200 ka cimma wani kuma, amma sai ka koma katso su dawo 90 da wani abu, babu komi. Irin wata sarƙa ta kowace. Wa takshal faqa, kuma kana jin tsoron talauci. Wala tumhil, annabi ya ce kada ka yi jinkiri, hatta idza balagatil hulqum, sai rayuwa ta kai ga makogwaro, ka shekara kilo wajen 80, sai a kama na hidda wurin ga a gina makaranta, a gina masallaci, a yi mi. Ba ce ba ka da lada baka, amma dai ka san ta mai ƙarfi ta haita ga ko kulta, sai ka kama cewa li fulanin kaza kaza abawa ne, wa li fulanin kaza abawa ne kaza. To ai wa karkana li fulanin ko baka faɗi abi ne na ba, ina shi na annabi ce ba shi adda abi ne ba, tunda mutuwa za ka yi ka bar kayan. Wa qad qala yawman li ashabihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai ne cikin wani yini, yace tasaddaqu, ku yi sadaka, ku yi sadaka. Fa qala rajulun, sai wani ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam, inna indi dinaran, to ina da dinari guda. Fa qala, yace an fiqhu ala nafsika, riƙe shi, ba kai matsayin sadaka ga wani ba, ka riƙe shi kai. Fa qala, yace inna indi akhara, akwai wani annabi. Qala, yace an fiqhu ala zawjatik, ba matarka, har yau dai sadaka ka ta tsaya gida. Qala, yace inna indi akhara, akwai wani annabi alaihi salatu wassalam. Qala, yace an fiqhu ala waladik, eh to yanzu ka fara ba diyanka, ka yi ɗinkin sallar ka kawo matarka, to ka wa yara ka ƙwarai ko dole sai an kare da gida ai. Ko ma za kai ma cikin mabarata, to in ba ka kare da gida ba, in ka ba wani kai ma hita za ka yi jambe da ha kai, in ka san Allah su ba su san shi ba. Don hakan ga yace inna indi ahara, annabi akwai wani kuma. Kala, yace an fiqhu ala khadimika, ba mai yi ma hidima ya kuwa alhaki, ba da shi aka bi dukiyar ba, ku ba direbobin ku wani abu na masu tsaron shago a kare da su. Kala, yace inna indi akhara, yace ma annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ina da wani. Kala sallallahu alaihi wasallam, anta absaru bihi, wanga kan kai an mahi sani ga inda ya dace ka jeho abinka. Wa qala Isa alaihi salam, man radda sa'ilan kha'iban min baitihi, duk wanda ya kwamsar da mai roƙo kuma ya koma yana mai roƙo shi daga gidanai, a ƙwanƙwasa ma, sannan ka mayar da wanda ya ƙwanƙwasa bai samu komi ba, ya ce to lam taghshal mala'ikatu zalikal baita sab'ata ayyam, mala'iku suna ƙaurace ma irin wannan gida har kwana 7. Wa kana nabiyuna alaihi salatu wassalam la yakilu khaslatayn ila ghairihi, akwai ɗabi'u biyu annabi bai bar ma kowa su, ya ce ika za ba, a'a bai sa kowa shi mai wannan. Kana yadau dahurahu bil layl, kayan arwalla annabi shi ka ɗauko abi ne cikin dare ya aje. Sannan kuma wa kana yunawilul miskina bi yadihi, in mai bara to annabi ka tashi ya bashi. Waɗanga manyan abubuwa na shi ka yanzu. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, laysa al miskin, annabi sallallahu alaihi wa sallam yace laysa al miskin alladhi tarudduhu at-tamratu wat-tamratan, kammalallin mabaraci bai zamo wanda ka sallamawa ba a bashi kwanon gumi ko kwano biyu na gumi, shine dabino guda ko dabino biyu, nan ba dabino muka ci ba. Wal luqmatu wal luqmatan, ba wanda da ya to kwankwasa ba da an mai abinci ga kwano ya isa, irin almajiran ga masu bara cikin gida, ko kuma ya ce da a bashi da rana a bashi da dare, ba iri ne ake ce mai mabukaci ba, yana daga cikin mabukata, amma ba shi akan malallin mabukaci ba. Almiskin, innamal miskinu, kammalallin kan mabukaci, almuta'affif, mai kamun kai, wanda yake iqra'u in shi'tum, in kuna son kusan wannan ku karanta zancen Allah, la yas'aluna an-nasa ilhafa, ba su kama roƙon mutane barantana suna ce na cewa suna nan. Za ka ga mutum kammale, amma lalle bai da abin da za a kari gobe, sannan lalle bai iya faɗa ma buƙata ta yi wallahi. To shi an mabukaci wanda in ka bashi kwanon gumin ga bai yi mai abincin kari na yara ne, kila yana da ɗahi 20 ko 30, kuma bai iya roƙo.
Ya bar ma Allah. Don haka a kula da waɗannan da sun hakami, ana ganin su kamar ba mabukata na bawa, suna da alhakin a basu, kuma sun yi alhaki. Wanda ya taho ya magana to bai kai hoga waɗancan ba, ruhiwa ɗina sun kai. A kula da wannan. Shine qala Urwatu ibn Zubair, Urwatu ibn Zubair yace laqad tasaddaqat Aisha radiyallahu anha bi 50 alfan. Aisha radiyallahu anha ta yi sadaka da dinari 50,000, wa inna dir'aha la muraqqa, alhali mayahin take tacce na. Kadibon ga imani da ke taccen tuwahi, amma ta kaɗiba abin da yana irin tuwahin ga sun kala dubu, ta yi sarka saboda Allah, ta san ciwon kanta na zauransu. Wanda ka gana ɓoyewa yana miƙa ɗan cito ya ɓoye masu yawa, to bai san ciwon kai ne ba. Mai ba da masu yawa ya ɓoye ɗan cito, to shi a wanda ya tattali duk lahira ta yi. Akawunti biyu ga kowa, na lahira in ka jefa ana sama, na duniya in ka jefa ana aje ma. Sai dai na lahira kai ka ribanta te, kowa bai ribanta te. Na duniya ko wasu ka ribanta te, kuma kai aka wa hisabi ne. Wa qala Mujahidun fi qaulillahi azza wa jalla wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Mujahid yana fassarar zancen Allah da yace suna ciyar da abinci kuma alhali suna so nai, su ba marayu da talakawa, sannan kuma su ba kamammi. Yace wa hum yashtahunahu akanuhi shi ala hubbihi, suna son abin nan suka ɗauka su bai. Kana son kuɗin ganaka, kaka sa a ɗauko su banki haka nan ka rufe ido ka yamma mutane kahin azumi ya kama su fara bara cikin zahi. Don Allah ai wannan taimako. Wa kana Umar radiyallahu anhu yaqul, Sayyidina Umar ya kasance yana cewa Allahumma ja'alil fadla inda khiyarina. Ni Allah ka sanya halala da buɗi gun zaɓaɓɓen mu. Abin da yasa yaka wannan addu'a, yace in sun samu kai abin nan suka yi ga talakawan mu. Don haka kullum muna fata alkhairi ga mawadatan da ka taimaka mana ƙasa. Duk abin da Allah zai rabo na dukiya, to muna roƙon Allah shi kasa kaso mai girma shi ba shi shiga zaɓaɓɓen mu, waɗanda ka tausan gajiyayyun mu. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz yace as-salatu tablughuka nisfa dariq. Ita sallar gada kaga ana faɗi tashi, kolin ta abin da ta kai ma ta kai ka rabin hanya, ba ta kai ka ƙarshe. Wasawmu, azumi, ya bulughuka babal malik, shi ko azumi yana kai ka ƙofar sarki, amma bai iya saka ciki. Wasadaqatu tudkhiluka alaihi, sadaqa tallaba ka take ta jifa ciki, wai sadaqa take tana kai ka aljanna. Wa qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud yace inna rajulan, haqiqa wani mutum, abadallaha, ya bauta ma Allah 70 sanatan, shekara 70, summa asaba fahishatan, sai ya aikatar da wata alfasha, fa ahbata amalahu, sai batar da aiki ne duka. Summa marra bi miskinin, sai ya wuce ga wani talaka, fa tasaddaqa alaihi, sai bashi sadaqa bi ragifin, kegin masa, fa ghafara Allahu lahu zambahu, sai Allah ya hime zunubai ne gaba ɗaya. Wa radda alaihi amala 70 sana, kuma Allah ya mai samai gaba ɗaya aiki ne na shekara 70. Sadaka na da girma. Wa qala Luqmanu, Luqmanu yace libnihi, ga ɗanai, yace mai iza a khada'ata khadi'atan, durar da ka aikatar da laihi, to fa a'ti sadaqata, ka bada kyauta, kai sadaka, yanzu kana bice kushin Ubangiji. Wa qala Yahya ibn Mu'azin yace ma a'rifu habbatan, ni ban san wata ƙwaya guda ba ta zinu da ke daidai da jibalar duniya, duwatsun duniya duka, illa al-habbata min as-sadaqa, sai ƙwayar da aka fitar ta hanyar sadaka. Yanzu idan ka bada dabino guda, sai a kama reno ne sai ya girman Uhudu. In ba ta hanyar sadaka ba, ka san abin da haka nan ba. Don hakan ga 'yan dubbanka da ka hissuwa, in ka gane su lahira an ka gwada masu sakamakon su in kayi don Allah, wallahi sai ka gura ci gaba ɗaya dukiyar ka a ce Allah ka ba ita, kamar yadda su Abubakarin As-Siddiq kai. Wa qala Abdul Aziz ibn Yazid, Abdul Aziz yace kana yuqalu, ya kasance ana cewa abinda ash-sha'ani salasatun min kunuzil janna, abubuwa uku suna daga cikin taskokin aljanna. Kitmanul maradi, ɓoye rashin lahiya, to taska ta daga cikin taskokin aljanna, ba a son raki. Wa kitmanu sadaqati, da ɓoye sadaka, ka sallama ka ba mutum babu wanda ya sani sai Allah, abin nan ba ƙarami na ba. Wa kitmanul masaibi, da ɓoye musibbu, don shi an ka ce ku yi sadaka ga waɗannan da sun kame mabukata nawa a in musu wani abu.
Abin da yasa wannan abin yake da wahala, to abuna wanda addawa wuya ga rayuwa, girma ga sadaka walla, amma kuma ɗebewa a bai abuna wanda ba kowa ka yi ba. Don shi Umar ibn al-Khattab ya ce innal a'mala tabahat, ayyuka sun kato sun kai ta bugun gaba suna roho. Fa qalat as-sadaqatu, sai sadaqa tace ana afdalu kunna, dun nahi ku wallahi. In yanzu an ga tashi arwalla kowa na yi, in an ta sallah kowa yi zai, in azumi na ɗauka duk akai. Amma da wani ya ce fi sabilillahi, yanzu kana ganin mutum hira 20 sun juya, mutum guda kila ka iya sa hannu aljihu. Ashe as-sadaqatu tace ana afdalu kunna, ta hisu mai sa hannu ne aljihu, ai kwarori na ko sawa kai ya gare wani ya koyi da kai. Amma in ka ɗauko giba mai kama ma ka san adadi ne, amma sadaka ba mai kama ma shi da zai kawo ta sai ko yana da niyyar bai, amma tun da ka bai shi ya fasa. To da taka zai shiga aljanna ka mai sadaka. Mai hana ya ce an ci abinci gidanka an ci gida ne. To kaga ya kamata a shi ya gane ba haka na abin yake ba. Wa kana Abdullahi ibn Umara, Abdullahi dan Umaru ya kasance ya tasaddaqu bis sukkar, shi suga ya ka sadaka. Wa yaqulu, yace sami'tu Allah yaqulu, naji Allah na cewa. Kadiba mallan saboda lura irin tasu, kai ka karatun Qur'ani amma Allah suka ji. Sami'tu Allah yaqulu, naji Allah na cewa, ba naji mai karatu na cewa ba, a'a naji Allah na cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lalle ba za ku samu wato abinda ake ce makammalallen nagarta ba sai kun ciyar daga abinda kuke so. To sai ka diba, kunu kuka sha ga Ramadanu ba shi kuka sha ba, mawadata kun san abin da kuka so, arish na masa kwai da kaji. To a yi gwargwadon abin da aka iyawa, ba a ce ba a bada kunu ba. Mun kai ya zama masu shan kunu su kuma a ce an hana bada kunu bana, yana da unhwani ko shi, amma dai in ka yi ta abin nan da haka to falalarka ta ƙaru. Idan ka yi wannan kuma falalarka daidai ƙurji daidai ruwa ne. Wallahu ya'lamu, yace Allah ya san inni uhibbu sukkar, ni ina son suga wallahi don shi nake bashe ta. Ina ku ko kun san wallahi naira dubu dubu kuka so, don haka su kuka ɗiba ku bai. Allah ya san kuma haka kun san haka. Wa qala an-Nakhai yace idza kana shay'u lillahi azza wa jalla, in dai abu ya zanna Allah na don Allah zan yi ne, to la yasurruni an yakuna fihi aibun, bai faranta min rai ya zan akwai aibi ciki ne. In ni san abin da zan ɗauka in hidima ta Allah, to ina bakin cikin a ce abin da zan ba Allah yana da aibi. Na so in samu mai kyau. Dangwati ba gaci ba, shi kuma shi aka nufi sai a samu gumi mai kyau, ka a samu wanda adda aibi, ko a samu irin mai makamanci ne ko. Wa qala Ubayd ibn Umayr yace yuhsharun nas, ana tayar da mutane ranar yawmal qiyamati, ranar alqiyama, ajwa'a ma kanu qatu, mahi yunwa da sun kasance da dai cikin yunwa ta koli, wa aqasha ma kanu qat, sannan cikin kishirwa wadda ta ɓaci, wa a'ra ma kanu qatu, kuma mahi huntanci daga tsiraicin da sun taɓa kasancewa, cikin yunwa, cikin kishirwa, cikin tsiraici. Faman at'ama, duk wanda yake ya ciyar da wani lillahi saboda Allah ɗai, ashba'ahu Allah, sai Allah ya sa ya koshi nan take. Wa man saqa, duk wanda yake ya shayar da wani lillahi azza wa jalla saboda Allah ɗai, saqahu Allah, sai Allah ya shayar da shi. Wa man kasa, duk wanda yake ya tuhatar da wani lillahi saboda Allah ɗai, kasahu Allah, sai Allah shi tuhatar da shi. In ka diba watan Ramadanu ya tara waɗannan, ana cisuwa, ana shayarwa, ana suturtawa. Allah ka cishe mu. Ba sai masu kuɗi ba fa, har da mai ɗan wani abu ga hannu shi ma ya hisuwa, wanda kana abin da yake ya wuce lalura ka, amma kamar yadda karatu ya gabata. Wa qala al-Hasan, al-Imam al-Hasan yace law sha Allahu laja'alakum agniya'a, da Allah ya so hada ya sanya kowa mawadaci. La faqira fikum, yazan babu talaka ko guda daga cikin ku. Walakinahu, sai dai haƙiƙa Ubangiji ibtala ba'dakum bi ba'din, ya jarrabi sashin ku da sashi. Sai aka yi wane mawadaci a gani zai iya taimakawa, aka yi wane talaka a gani zai iya hankuri. To insha Allah saboda lokaci nan za mu tsaya, sai kuma jibi mu daura.
Mu ji halayen 'yan mazan jiya idan Ramadan ya fuskanto. Da fatar Allah ka waffaka mu da aiki da abin da muka faɗa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.